Bani da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Kin gana ki gani, zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki gani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki ladidi, kin ji ladidi. Ki so ni kar da na kuka, ki daure ki tanka akan kina kwashi doka. Na gaza in taka ga zuciya na ta saka, so ya sanya sarka ga hannuwa na kwana mika. Ga suna mika, ina ƙaunar ki, kin ji ladidi, kin ji ladidi, ina ƙaunar ki. Ƙaunar ki, kin ji ladidi, kin ji ladidi, ina ƙaunar ki ladidi, kin ji ladidi.
Ina jin kunyar ka, na riga na san komai. Kawai ka fito min da ladidi na idan har kana neman kwanciyar hankalinka.
Mu muna fama da jimamin rashin yarinya, amma yanzu a zo gida don rashin arziki, don raina arziki, a zo ana mana bincike a gida.
Ke tashi tsaye.
Tashi mana!
Kai.
Za ki taya ni da addu'a ko?
Haba Alhaji, ai ba sai ka roƙa ba.
Daga yau duk wata mace wacce ta kai tsayi irin na Ladidi, ba ku ƙara aiki a kanta. Kuma yi mata da kayan ta ku raka ta taware.
Na fahimci idan na ce zan dinga zuwa wurin 'yan matan nan, za a samu wadda ta iya kashe ni.
Kwarai kuwa, matan aure ma sukan kashe mazajensu akan ɗan wani ƙaramin dalili.
Na shiga ban ɗauka ba, ai ba ta fidda ɓarawo.
Ok, yanzu ma za mu auren dole kenan.
In ta kama za a ma.
Soyayya ce ko ƙiyayya?
Duka biyun. Ina ƙin Usama sannan ina son Usama.
Wannan na ga duk ta wani damu ita wai waye Ladi. Haba, ki kai fa ba jahili ba ne.
Ba yanayin ɓacewar yadda take tunani ba ne shi ya sa kawai take wannan bambamin.
Oga, mace fa da kace gani fa makira ce.
Ina ƙaunar ki, kin ji ladidi, kin ji ladidi.
Ina abinci na?
Ga abinci nan kala-kala Alhaji na shirya maka?
A kiki ke hauke kwaja, ina abinci kenan gurin to Allah. Ladidi, wanne ne wannan kuma?
Z&Y Black Tea kenan.
Shine zaɓi na.
Z&Y ganyen shayin
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Kowane yanayi ka tsinta kanka, farin ciki ko akasin haka.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Teburin mai shayi.
Muke da nagarta.
Uwar gida zo ki buɗe kunne.
Ko gida ko ofis.
Gaskiya ne. A lokacin da ka gama fafutuka a duk tsawon yini.
Z&Y Black Tea yana tausasa zuciya.
Shine zaɓin kowa.
Ganyen shayi ne.
Ganyen shayin
Zo ki gwada wani ɗan sirri.
Ya Allah, kun ganawa.
A Kano za a iya samun a Hamir Investment ko Mazat Mini Depot ko wajen Alhaji Sani Sabo Dan Koli. A garin Kaduna kuwa za a same mu a Afsa Integrated Service.
Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi.
Ga na dare ki kaɗa.
Wai ku ina ruwanku da cin abinci na ne?
Garanti mu ke da ruwa da tsaki a tattare da ke, domin an ba mu aikin kula da ke da lafiyanki da walwalanki.
Idan har walwalata kuke son ku kula da shi, da kun bar ni a inda nake, ba sai kun kawo ni nan ba.
Kamawa ta.
To ku sake ni mana.
Ki kira kuregen saurayin nan naki na ƙauye, ɗan tsiya ya zo ita tafi da ki.
Jumana, babu wanda ya isa ya ƙwace ki daga hannunmu. Kar ki ga muna lallaɓa ki akan ki ci abinci. Ba damuwar mu ba ne ki ci ko kar ki ci. Wannan ya rage naki. Kawai muna lallaɓa ki ne domin ki ci saboda umarni.
To ka sake ni mana. Idan kun sake ni me za ku ƙara da shi, me zai rage ku?
Jumana, kar ki ɓata bakinki. Idan kina so ki koma gida lafiya, ki ɗauki wannan abincin ki ci. Idan kina so ki mutu da yunwa ne, to kar ki ci.
Na kasa gane wane ne ya sa suka ɗauko ni. Maiduna ne ko kuma wannan alhajin?
Gata nan.
Salamu alaikum. Ina wuni yaya?
Lafiya lau. Haba Maryam, sanin kanki ne, ba ni da wani, ba ni da wata wadda nake kalla in ji daɗi, in ji farin ciki a zuciyata irinki. Wai so kike yi alkawarin da nawa mama ya tafi a banza a wofi?
Yaya, wani abin aka ce na yi wanda ya saba ƙa'ida?
Ha, to ba gashi ba. Tun da kika dawo daga Abuja mun kasa gane kanki, ba kya cin abinci, ba kya komai, kuma an tambaye ki me ke damun ki, kin ƙi faɗa. Ga ta nan ta tambaye ki me ke damun ki, ba ki gaya mata ba.
Kai da kake nata bata gaya maka ba, balle ni da nike bare?
Wannan wani irin magana ne? To me bambanci na da ke a wurinta?
Ni fa Alhaji ba na yi magana nan ba ne saboda ranka ya ɓaci. Amma gaskiya Maryam lamarinta ne abin ban haushi. Kullum magana ɗaya?
Yaya, duk ku yi haƙuri. Ba wani abin da yake cikin zuciyana da zan iya ɓoye muku. To idan ban gaya ma ba waye zan gaya ma? Tabbas ina cikin damuwa.
Yanzu ki gaya mun wani irin damuwa ne kika shiga ciki, ni kuma na alƙawarin zan yaye maki ta.
Yaya, na san ko na gaya ma ba za ka iya yaye min ba, shi yasa tun farko na bar shi a cikin zuciyata.
Maryam, dan Allah ki gaya mana matsalanki. Kin sani mu yi matsalan da ke?
Kafiya.
Zan gaya muku ba don ku min magani ba. Tafiyar da na yi Abuja, na haɗu da wani saurayi.
Wow, interesting. Maryam, kin samu wanda kike so kuma shine har zaki shiga damuwa? Ki samu a cikin damuwa? Wannan ai abun farin ciki ne. Abin da nake so in ji kenan daga gare ki dama. Ki gaya min, ko dai kun samu matsala ne da ke da shi?
Yayi da ma faɗa ne da sauƙi. Mun yi magana da shi amma yanzu ban san inda zan sake ganin sa ba.
Maryam, yanzu kina so ki ce min ko exchanging number ba ku yi ba?
To ke yaushe aka fara haka? Ki haɗu da mutum ba ku exchange number ba. Wai bai ki san kan agwagwa ya waye ba ne? Zamani ya canza. Yanzu idan mace ta ga namiji tana so, abin da take yi shine ta je ta same shi ta karɓi number shi, ko kuma ta je ta gaya mashi ta ce tana son shi.
Haba Alhaji, ga mace mara aji kenan, amma a ce mace kamar Maryam sai ta samu namiji ta ce tana son shi, gaskiya wannan bai yi ba.
Ha, to yanzu ba gashi abin da ya jawo ba? Idan da a ce ta bi shi ta je ta ce tana son shi ta karɓi namban shi, da wani abin ake magana ba wannan ba. Amma yanzu gashi nan ta sa kanta cikin damuwa, mu ma ta jefa mu cikin damuwa.
Haka ne, kuma na tabbatar mace kamar Maryam ta tunkari namiji ta ce tana son shi, ai dole ya amince. In dai bai amince ba sai dai in bai da rabo.
To wai yanzu ma a ina yake shi? Wane ne shi kuma a ina kuka haɗu?
A gidan mai ne muka haɗu da shi, shine ya biya mun.
A can Abujan kenan?
Eh.
Wane gidan mai kenan?
NCS ɗin nan ne na Maitama.
Ok, to ai in dai wannan gidan man ne suna da CCTV. Zan kira su a duba min lokaci da kuma ranar da wannan mutumin ya je wurin nan. Ki kwantar da hankalinki, ki ci abincinki, kamar kin aure shi ne kin gama.
A'a, yaya, kawai a bar shi ni na haƙura.
Ina, ai ba zan saka ido in ganki ga kinan kina zaune kina cikin damuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki sa a ranki kin aure shi kin gama, ko yana so ko baya so.
Anti.
A'a Maryam, kar ki damu. Haka za a yi kuma duk inda yake za mu nemo shi sai kin mallake shi. Kar ki damu. Alhaji, ai haka ɗin.
That's just it. Ci abinci, ci abinci.
Tashi mana. Gaya mana gaskiya, a ina ɓoye Ladidi?
Wallahi tallahi tana gurin mai duna. Kun san mugu ne shi dama, duk wani aikin mugunta shi yake kullawa.
Ku ci gaba da dukan shi.
Wayo Nana! Wallahi tana gun mai duna! Wayo Nana! Wayo Nana! Wayo Nana! Wayo Nana!
Zan sake fita. In je wurin mutanen nan namu.
Amma malam, ni sai ga kaman ba Zakiru ya kamata a kama ba, wancan ya kamata a kama fa.
Amma ke wallahi bakin kyau, Allah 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 sauke wannan bakin naki. Bai ji bai gani ba me. Dan me kake in gwamnati ta tara jama'a akan mutum 20 ko 30, me ake nema? 20 ko 30 ake tattara a kama. Duk a gama zane, duk a dinga dukansa, a dinga a gama kuma ba za su samu laifin ba ko ɗaya. A ce ko ba mai ba su haƙuri.
To ai in ma kana magana haka ne, rashin mutuncin da ɗan allo yake yafi wanda Zakiru yake.
Dan allo fa da ke ganin shi, duk abubuwan da ta ga yana ta yi yana ta yi da shiru, ƙauna ce fa na wannan yariyar. Kin gane? Duk wani shegantaka da wani abubuwa da sauransu ina kallon shi ne kawai. Amma kar ki manta da wani magana, dan allo bai taɓa kira min ɗan sanda ba a gidan nan, duk haukon da yake yi. Wannan ko ya kira min ɗan sanda.
Amma malam, ba ƙarar 'yan sanda da Zakiru ya sa aka kama ka ba, irin abin da ɗan allo yake kwaso 'yan daba ya shigo gidan nan saboda cin mutunci, amma duk da haka baka ganin laifin ɗan allo.
Ta Allah ke bai wani kin dai tsorata kawai. Amma da wannan me duk abin da ya fa soyayya yake yi. Eh, soyayya yake gwada wannan yariyar. Haba da Allah. Eh, Allah kiyaye.
Yanzu idan Ladi ta dawo sai ka ba ɗan allo aurenta.
Allah sauwaƙe, Allah kiyaye. Allah kiyaye. In ba shi Ladidi. Ke duk abubuwan da ke ga yana yin nan fa, ya fa san abin da yake yi, kuma soyayya ne yake sa shi. Saboda soyayya ne. In ga miki. Ni ba ni abin shi bai daga min hankali. Bai daga min hankali.
Shikenan.
Ya ki ƙyale shi, ba ruwanki da shi. Ya ta yi da yayi yayi har ya manta ya gama ya tafi shikenan.
Ɗan Allah?
Dan Allah.
Shikenan.
Ke barin tafi gani. Kila ya sha titika ko ya faɗa musu gaskiya. Ja'irin banza.
To Allah ya sa a dace.
A titike ja'iri. A takashe takalmi. Bari je dawo.
To.
Za ki ji labari.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Allah ya tsare.
Ba dan allo ke ba ki ke ba ki san abin da ke ba wallahi. Ba da allo dai.
Ina ƙaunar ki kin ji ladidi, kin ji ladidi.
Ina abinci na?
Ga abinci nan kala-kala Alhaji na shirya maka.
A kikin ke hauke gwaja, ina abinci kenan gurin do Allah.
Ladidi, wanne ne wannan kuma?
Z&Y Black Tea kenan.
Shine zaɓina.
ZNY ganyen shayin
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Kowane yanayi ka tsinta kanka, farin ciki ko akasin haka.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu.
Teburin mai shayi.
Muke da nagarta.
Uwar gida zo ki buɗe kunne.
Ko gida ko ofis.
Gaskiya ne. A lokacin da ka gama fafutuka a duk tsawon yini.
ZNY Black Tea yana tausasa zuciya.
Shine zaɓin kowa.
Ganyen shayi ne.
Ganyen shayin.
Zo ki gwada wani ɗan sirri.
Ya Allah, kun ganawa.
A Kano za a iya samun a Hamir Investment ko Mazat Mini Depot ko wajen Alhaji Sani Sabo Dan Koli. A garin Kaduna kuwa za a same mu a Afsa Integrated Service.
Me magani ku zo mu sha magani. Me maganin cututtuka daban-daban. Ɗan gaske, ɗan gaske, ɗan gaske.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ni ne Idris Hassan na Ɗan Gaske Herbal Medicine. HIV, jama'a da yawa sun ce ba maganinta. Ni kuma akan maganinta ina badawa ma ne sai an tabbatar da an fita da lalurar in karɓi ragowar kuɗina. Game da wanda suke da iyali suke kuka da al'aura, in dai game da al'aura ne, da yadda Allah, in dai kana da rabo za ka ga al'aurarka kaman ba kai ba. Abu na biyu kuma akwai mutane masu irin hawan jini, ciwon siga, kamar masu ciwon koda, kamar masu ciwon kamsa, bakin sanyi, akwai jan sanyi, akwai kuma farin sanyi. Sikila wani ciwo ne ɓoyayye, za ka je kai ta wahala akan abin da ba shi ne aka ɗora ka a kansa ba. Alhamdulillahi, duk mai buƙatar wannan magani namu za a iya samun mu a nan garin Kaduna, nan Askulaye, Jambulo, ofishin dillalai. Idan kuma kana nesa ne ba ka da dama zuwa, maganinmu duk faɗin Afirka ba inda ba ma aika maganinmu. Ba ma ɗaukan maganinmu mu baiwa wani sari ko wani abu. Mun daina wannan saboda yanayi na rayuwa. Magani duk inda kake, in kana da lalura makamanci irin abin da muke bayani a kai, insha Allahu za a iya mana tambayoyi akan wannan. Ga masu neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wa'innan lambobi da kuke gani. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya da duniya baki ɗaya.
Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan, za ka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda yayi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya. Wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba.
Mai katin ya riga ya kulle duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a riƙa.
To dukiya dai ta wace mai kaɗai.
19 18 ne wannan nana.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way.
Yanda aka yi labai ya haɗu da shirin 'yan yara.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20. It's a deal then.
Poverty and unemployment throws some youths into frustration.
Kar ka zama mutum mai son kansa.
Yanzu suke bata mana.
As everything they attempt to do Yahoo becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da su.
Mece ce matsala?
Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
Yahoo Boy.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake ina so ka jefar da wayanka kaji, saboda ni ma zaka iya kira na ka ji wayana a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na da ka kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Alkali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi ya dodon koɗi ƙato. I like it.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.
Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki Ladidi, kin ji Ladidi.
Ina kike? Ina kike?
Na'am. Malam, lafiya na ka shigo gida a gigice?
Ni ciki.
Ciki kuma. Wai me yake faruwa ne?
Ya me yake faruwa? Eh? Bai wasu yara ne yan guntaye kuma ba wanda ni ba ne. Mutanen dai ɓoye ne dai. Mutanen ɓoye ne. Wani in ya ƙara kauri ya ƙiba haka. Kiga idon na kulu-kulu ya biye da ni yadda kika san idon ɗan allo. In ya sake sacewa sai ya sace ya zama ɗan siriri ɗan ƙarami. Kamar in je in dake shi. In ya ƙara wani sirin cewa kiga kai shegantaka iri-iri. Shegantaka iri-iri. Wannan su ne ɓarayin.
Shi ne kara gida?
Eh, kada a yi biyu babu ba.
Don ai malam ba ƙara ai biyu babun ba.
Saboda me?
In sun sace ka suka je suka haɗa kan Ladidi, aka ga ita ma hankalinta ya kwanta. Tun daga ta ga babanta.
Ba ki da hankali, wallahi ba ki da hankali. Yau na tabbatar gan an sa sunan ki na mara hankali. To an ɗauke ni me zan yi? In koma kuma a je a haɗa mu gaba ɗaya? Nan wannan buga buga in je nan in je nan in je nan wa zai yi shi? Ba ni ke yi ba.
Ni zan yi. Sai in ci gaba daga inda na tsaya. Yanzu ba gashi ka kasa ba ka dawo?
Ana ke wuri ana magana maganan gida da maganan waje ki rinka kwaɓa naki magana. Za ki iya tuƙa tuwo amma dai ba da wani abu ba. Bari ga miki gaskiya. Ki bar wannan magana. Kai wayannan barayi ne. Billahi da ji barayi ne ba ki gansu ba.
Na mutane?
Kwalo kulu ba ki gansu ba, idon su kulu kulu. Akwai mai ido ɗaya, akwai mai tsartuwa yana ta yana tsartuwa. Ki bani ni zan karasa aiki na. Zan karasa bari in sun tafi sai zan dan kwanta, in sun tafi sai ki tada ni sai mu hanya.
Yanzu ni zan je leƙa an sun wuce.
To ki ga abin da na gani ne? Wai me yasa na faɗa wannan? Me yasa na faɗa wannan magana? Ke ya ga mana wannan magana? Me yasa na hudo na kira huda mu wannan? Shikenan na zama tuwo? Na zama babu kenan?
Bani da aiki sai tunani ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Kin gana ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi ki gani kishi.
Ah. Alan Yusufa, barka da huta.
Haidar, kwanakin nan gaba ɗaya na lura ka canza. Kai ka ma daina kira da na Ladidin Yusufa kawai.
To banda abinka, gani ne wannan ai asalin sunanka na kira ko?
To ba na son asalin sunan nawa. Ba na son asalin sunan nawa. In dai ba a kona ba a zuciyanka ba, ba yadda za ka ce ba kiran da Ladidi ba. Idan ko ba ka kira da abin da nake so ba, to shikenan ka bar shi sai ka yi duk abin da ka ga dama. Na lura tun da ka san yanzu ina hannunka sai yadda ka ga daman yi da ni.
Ka yi haƙuri, ni ma ba na yi hakan domin in cima mutunci ko kuma in tozarta ka ba ne. Kawai ni ma abin da ya kawo ni wurinka a nan shine, wai ya batun Ladidi, an samu labarin ta kuwa?
Wallahi ba a samu komai ba fa. Na ma rasa namban wanda zan kira a ƙauyen nan ya gaya min wani hali Ladidi take ciki.
To, ni kam ya sunan ƙauyen ku?
Sunan ƙauyen mu. To kai me ya dame ka da sunan ƙauyen mu? Ba waya kawai na saka kai da ita ba? Ka dinga tsayawa kawai iya inda ka tsaye da kai.
Yanzu daga tambayan ƙauyen ku shi ma wannan na yi laifi?
Eh, laifi ne. Ka tsaya kawai inda na umarce ka.
Shikenan, Allah ya huci zuciyanka, Malam Yusufa.
Ba za ka kira ni da Ladidin ba kenan.
Ladidi, wai kai ka zama kurma ne? Tun da zo nake kiran ka fa.
Ka yi haƙuri oga, wallahi muna magana da Haidar ne. Ka yi haƙuri.
Haba, sai ka ce wanda ya zama kurma?
Ka yi haƙuri oga.
Shikenan, mu je ciki.
Sanki ya ratsa ni. Ba zai yi ba gaskiya oga.
Salamu alaikum. Me yake faruwa ne? Don na ga alamun akwai matsala.
Eh, matsalar ne take nema ta faru.
Daga ina matsalar take?
Yusuf Lazio ne. Tun da muke ɗaukan waƙar, muke ƙoƙarin mai recording, amma ya kasa komai. So, ina tunanin kamar akwai matsala ne.
Ok. To idan haka ne ai sai ku aje waƙar. Don waƙa tana buƙatar natsuwa da kwanciyar hankali ko?
Chairman, natsuwa, yaushe hankalin nashi zai kwanta?
Ok. Eh, kuma da wannan. To me yake damun ka, Yusuf?
Kai daɗe, wallahi yau kwana 3 kenan ba na samun Ladidi, wayan Ladidi a kashe.
Jin wayan ta kashe bai kamata ya zama sanadin tashi hankalinka ba. Watakila ma wayan ta ba caji ne ko ya lalace ko kuma irin problem da ake samu yanzu an ƙwace mata wayarta.
Kai daɗe, garinmu ba a kwacen waya. Asali ma ban san kwacen waya ba sai da na zo garin nan. Ina shigowa na da 'yan daba za su ƙwace ma Rahama Sadau waya.
Wai wayata suke so su karɓa.
Wayaki, kun sai mata ne? Kaga Iliya dan mai ƙarfi, buge mun shi. Buge mun shi.
Amma dai ranka ya daɗe, kawai jikina yana bani ba sace wayar Ladidi aka yi ba ko matsalan caji. Kawai dai akwai dai wani matsalan ne.
To tun da haka ne ai ina ganin sai ka shirya ka je ka duba ta kaga ko lafiya ne. Ko ba haka ba?
Haka ne, chairman.
Na gode ranka ya daɗe.
To shikenan. Sai ka bashi 200,000 ko?
Sai ka mishi godiya. Oga ya ce a baka 200,000.
Eh?
Eh, babu.
Na gode ranka.
Babu, karka damu Yusuf.
Na gode.
Karka damu Yusuf. Karka damu.
Godiya.
Babu komai.
Na gode.
Amma sai ka yi ƙoƙari ka dawo akan lokaci saboda mu daura aikin mu.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ina ne ma kawai guda kace ba kwacin waya?
Ranka ya daɗe, ai sunan ƙauyen mu Gada ne.
Ok. To shikenan. Yau ka an samu saƙon?
Eh, ga gashi.
Yawa, to shikenan.
Kai.
Na ranka ya daɗe.
Wane ne mai duna?
Ranka ya daɗe, wani ɗan ta'adda ne a cikin gari.
Wane irin ta'addanci yake yi? Misali, sara suka, sani, ƙwacen waya, wani iri yake yi?
Ranka ya daɗe,
Garkuwa da mutane yake yi.
Ya aka yi ka san haka?
Saboda ya taɓa sace.
أنظم در اللفظ في الذكر وصفه وأحسن بوصف البدر در.
Ranka daɗe, dan Allah, dan Allah, dan annabi ku taimake ni. Dan Allah kuma rai.
Ranka yana hannunka. Za ka fanshi kanka ne ko kuma za ka kirawo wani ya kawo mana kuɗin mu kai tafiyarka? Idan ba haka ba, idan yamma ta yi, fatake suna zuwa wucewa. Zan bayar da sarinka.
Kenan ranka daɗe, kana nufin ku masu garkuwa da mutane ne?
Ba ka da hankali. Karatu kaga muna koyarwa a cikin daji ko me? Su ne.
Sai na ɗauko su sojan haya domin su rama mun wulaƙancin da ɗan allo ya yi mun. Shi ma tun daga sanda ya ƙyalla idon shi ya ga Ladidi, sai ya ce yana santa, har ya bar mutanen shi suna gadinta. To amma daga baya na samu labarin cewar ɗan allo ya kori yaran Maiduna. To yallaɓai, ina da tabbacin shine Maiduna ya canza ra'ayi ya dawo ya sace min Ladidi na.
Ina Maiduna yake, kuma ya za a ka kai mu inda yake? Kai, magana nike maka. Hakan shine zai sama maka sassauci daga irin ukubar da kake ciki a wurinmu. Akasin haka kuma za ka dawwama a cikin ukubar da kake. Ya za a ka kai mu wurin Maiduna?
Yallaɓai, zan kai ka gurin Maiduna. Zan kai ku har gidan shi, har makwancin shi. Amma dan Allah dan annabi ina da alfarma guda ɗaya da nake roƙo. Dan Allah yallaɓai, kar ku bari ya san ni ne na kawo ku inda yake. Saboda wallahi yallaɓai idan ya sani, yallaɓai ina tsoron Maiduna. Maiduna shu'umin mutum ne wallahi. Da ya san ni ne na kawo ku yallaɓai, gara in ci gaba da zama a kurkuku. Saboda ba na so in shiga cikin sharrin shi.
Baka da matsala da hakan. Idan wannan ne za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa bai san da sa hannunka a ciki ba. Kwantar da hankalinka, shi ma duk tsagerancin nasa ya kusa zuwa ƙarshe.
Honsa.
Gambo, me labari?
Sa, mun yi tracking number yarinya, mun gane tana cikin garin nan.
Ya yi kyau. Dama yanzu muka samu bayani daga bakin suspect. Kaga in aka duba ya daidai maganarsa ya daidai da abin da ya faɗi ke.
Ai yallaɓai, kuma dai na raba ɗayan biyu. Ina da tabbacin Ladidi tana hannun Maiduna saboda yallaɓai sana'a shi kenan fa shi yin garkuwa da mutane. Shi kaɗai ne aikin shi.
To waje me kake ne?
Ni na gaya maki. Wallahi sai su zo kumbure, ɗaya ya kumbura cikin shi ɗin, wani ya kumbura in hude shi ya fashe. Eh?
Sannan ka koma gida kuma a guje.
Da na sa wani duka. Sai Allah kiyaye. Da dai yau da sun fito da irin da ne, to in suna fitowa ya bune shi. Ya eh?
Malam, dama wa'innan 'yan yaran su suke sa ka gudu suna tsorata min kai? Ga su nan sun ɓoye a nan baya?
Matan nan ba mutunci gare ta ba, ka gane ku.
To shi ma ɗan Allah mutuncin ne da shi. In ba mu yi aikin nan da kyau ba, ai ka san me zai biyo baya.
Allah. Kai, ku zo, ku zo nan.
Wa'innan 'yan yaran su suke tsorata ka?
A kai, kai, kai. Amma dai ɗayan da ya kamar shi wannan nan, da hulansa da ja haka, da hulansa haka.
To bar ka ga in yi maganin su.
Tsaya ku gani, ku tsaya ku gani.
La ilaha illa.
Ka tsaya, wa'annan 'yan kwarin suna tsorata ka malam, kana zabura za su mai da kai ƙaramin mahaukaci? Ai da kun tsaya kun ga aiki da cikawa, ashe kuna tsoro.
Wallahi kina da ƙoƙari. Allah. Kaga shine daɗin ka auri mace jaruma. To wallahi kun taki sa'a. Ba don kun taki sa'a ba. Wannan in ta buga wa mutum ɗaya sai ya wargaje. Ah! Kaga shedanai? Shedanai ne kawai.
Amma malam, tsakani da Allah wa'annan 'yan yaran.
Allah don annabi ki bar wannan magana. A ruɗe nake, kai na ciwo yake, ba magana baki san yadda jiki na yake ba.
Yallaɓai, don Allah ka taimaka a nemo min Ladidi, ita kaɗai na mallaka a faɗin duniyan nan.
Ku zauna. Kar ku damu, ku kwantar da hankalinku. Insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe.
Ya faɗa muku cewa ga inda ya ɓoye ta?
Bai amsa mana ba, amma dai mun samu bayanai daga gare shi.
To.
Wanda kuma innan bayanan za su taimaka mana wajen samun irin bayanan da muke nema. Akwai wata tambaya da nake so yi muku, kuma amsar da za ku bani ita ce cikakkiyar amsar da za mu tabbatar daga bayanan da muka ji gare sa.
Wacce tambaya ce?
A cikin samarin da ita Ladidi ta yi, akwai wanda ake kira da suna Mai Duna?
Mai suna?
Me magani ku zo mu sha magani. Me maganin cututtuka daban-daban. Ɗan gaske, ɗan gaske, ɗan gaske.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ni ne Idris Hassan na Ɗan Gaske Herbal Medicine. HIV, jama'a da yawa sun ce ba maganinta. Ni kuma akan maganinta ina badawa ma ne sai an tabbatar da an fita da lalurar in karɓi ragowar kuɗina. Game da wanda suke da iyali suke kuka da al'aura, in dai game da al'aura ne, da yadda Allah, in dai kana da rabo za ka ga al'aurarka kaman ba kai ba. Abu na biyu kuma, akwai mutane masu irin hawan jini, ciwon siga, kamar masu ciwon koda, kamar masu ciwon kamsa, bakin sanyi, akwai jan sanyi, akwai kuma farin sanyi. Sikila wani ciwo ne ɓoyayye, za ka je kai ta wahala akan abin da ba shi ne aka ɗora ka a kansa ba. Alhamdulillahi, duk mai buƙatar wannan magani namu za a iya samun mu a nan garin Kaduna, nan Askulaye, Jambulo, ofishin dillalai. Idan kuma kana nesa ne ba ka da dama zuwa, maganinmu duk faɗin Afirka ba inda ba ma aika maganinmu. Ba ma ɗaukan maganinmu mu baiwa wani sari ko wani abu. Mun daina wannan saboda yanayi na rayuwa. Magani duk inda kake, in kana da lalura makamanci irin abin da muke bayani a kai, insha Allahu za a iya mana tambayoyi akan wannan. Ga masu neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wa'innan lambobi da kuke gani. Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasa ta Najeriya da duniya baki ɗaya.
Mafi yawancin mutanen da suke da baiwa a ƙasar nan, za ka ga suna amfani da baiwarsu ne don su amfanar da wasu, ba dai su su amfana ba.
Kai, kai, ya haka ne? Simina.
Ina waya na?
Ai kuma ga wanda suke faɗan kuma mun raba su, ban ga wanda yayi nan wajen.
Yaro bai san wuta ba sai ya. Wani daban suka turo ɗauki wayan, amma kansa a haɗe yake. Wannan wani logic ne da suke yi don su ɓadda kama.
Babu abin da za mu iya har sai mun samu access da sabon SIM card ɗin da ya canza.
Tilas dole a riƙa biyan su kuɗin su.
Wannan abun ba zai yiwu ba.
Zai yiwu.
Na faɗa ma ba zai yiwu ba.
Nothing is impossible. Zai yiwu.
Kamar ya ba zai yiwu ba. Mai katin ya riga ya kula duk wata hanyar da za a yi harkar hada-hada ko kuma sayayya a yanar gizo.
Ni ban ma yadda wannan kuɗin ba su kwasu wallahi.
Sakin kuɗaɗen nan ba zai ba mu damar magance matsalolin da muke da su a riba.
To dukiya dai tare ce mai kaɗai.
19, 18 ne wannan Allah.
Ka je ka gaya musu dukkan wanda suke a hannunmu mun riga mun karɓi kuɗin fassan su mun sake su.
USB Entertainment presents Yahoo Boy, a new series coming your way.
Yanda aka yi labai ya haɗu da shirin 'yan yara.
Bro, welcome to the family.
Yahoo Boy.
To account number ka?
00.
Kaso na zai zama 50 ba 20.
It's a deal then.
Poverty and unemployment throws some youths into frustration.
Kar ka zama mutum mai son kansa.
To su suke bata mana.
As everything they attempt to do becomes a failure. This leads them to the dark side of life.
Ba za mu daina ba har sai mun mallaki abin da za mu riƙe kanmu.
Dole mu canza mutanen da muke mu'amala da Musamman wayannan yaran naka 'yan Yahoo Boys.
Mece ce matsala?
Yahoo Boy.
Ba na ɗaya daga cikin mutanen da za su dinga karɓar wani abu a gurin mai laifi.
To me kuɗi? Saboda kai mutum ne mai son kuɗi.
DSP Hayaniya, dodon marasa gaskiya.
Yahoo Boy.
You are under arrest.
Police?
Yahoo Boy.
Duk inda kake ina so ka jefar da wayanka kaji, saboda ni ma za ka iya kira na ka ji wayana a kashe, domin ina gama wayan nan da kai zan jefar da ita.
Ya kai ka cire phone number na daga kai ka ɗauki taka kasa akan wannan abu.
Za a kwashe mun kuɗi kuma ga network zai mun.
Yahoo Yahoo Boy, produced by Musti Fashion, executive producer Usman Umar Soja Boy, story and directed by Kamal S. Alkali. Yahoo Boy.
Mu ci gaba da dagewa da ɓata wa gwamnati suna. Mu ta ƙoƙarin nuna al'umma cewa laifin gwamnati ne ba laifin mu ba ne.
Coming soon.
Dodon koɗi ya dodon koɗi ƙato. I like it.
Kawai shiga tashar Soja Boy YouTube channel, ku yi subscribing gami da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun fara ɗora wannan shiri. Yahoo Boy.